Yadda ake chatting da mace part 3. Misali, kaman kana wucewa sai ka ga mace, sai ka ce mata "Hello", sai ta ce "Hi". Sai ka ce mata, "Kai, you look nice." Sai da ce za ta ce maka, "Thank you. How I wish I could make more friends like you." Misali, kai, gaskiya kin yi kalan mutumiyar kirki. Za ta ce maka, "Kai, ta gode. Kai, da zan so a ce kin zama wani aboki, da zan so ki zama abokiyata, that is abokina, that is ban san yadda zan somebody more than a friend haka da Hausa. Wato yana nufin ki zama budurwana misali." Har za ta yi dariya. Sai ka ce, "Kai, jiya ina musu ni da abokina akan cewa mata sun fi son kuɗi akan soyayya, amma ke na ga alaman ra'ayinki zai making sense. Wanne kika zaɓa, soyayya ko kuɗi?" Mace ne ita ta fi son kuɗi, amma ba za ta zaɓi kuɗi ba, za ta zaɓi soyayya saboda suna da wayo. Daga nan za ku ringa taɗi in kana so karɓi nambanta ne. Misali, kaman ta sa hoto a WhatsApp ko a Facebook, za ka ce kai, sai ka ce, "I like your earring. Kai, gaskiya ɗan kunnenki ya birge ni." Za ta ce maka, "Thank you." Sai ka ce mata, "Amma kin sace na kakana ne ko?" Za ta yi dariya, ta ce a'a. Zai ce maka dariya. Ta ce, "To, gaskiya idan baki dawo da ɗan kunnen nan ba, ba zan je aurenki ba saboda wannan ɗan kunnen na kakana ne." Ka tsokane ta, mace tana son tsokana, you understand? Ko kuma maybe you understand, kana chatting da ita. To this is ko kuma ka ce ka ringa touching emotion ɗinta. Mace tana so kana touching. Misali, kamar ka ce, "What is the saddest thing that ever happened to you in life? Me abun baƙin ciki da ya taɓa faruwa a rayuwanki?" Za ta gaya maka ko babanta ya rasu ko kuma wani abu haka wanda ya sa. Za ki iya tuna ranar abun da ya faru ya sa ki baƙin ciki kika yi kuka? Za ki iya tuna irin kukan da kika yi? Za ki iya tunawa? Za ta ce maka eh. To ki yi haƙuri. Baƙin ciki, abun baƙin ciki yana faruwa da kowa. Ni ma ya faru da ni. Na tuna lokacin da babana ya rasu. Amma na yi na yi in manta da shi, na gagara. You understand? Kana creating emotions tsakaninka da ita. Love yana, emotions yana kawo love. Tana tuna wani abun da ya sa ta baƙin ciki ko farin ciki, daga nan za ta ringa tuna ka. You understand? Daga nan za ka ce mata, "Kai, ai kin tuna ranar da kuma farin ciki ya faru da ke saboda tsabar farin ciki hawaye ya fito?" Za ta ce maka eh. To haka rayuwa yake. Wata rana kana cikin baƙin ciki, wata rana kana cikin farin ciki. To haka rayuwa. To these are the kind of messages da za ka ringa tura wa mace. Ba wai boring.